Idan ɗanki ko mijinki, Allah ya kiyaye, wani na shan giya a ciki ko zina ko caca da dai duk wani alkaba'ir wanda Allah baya so, Allah ya sa ya daina wannan abin da yake yi, ko matarka ce ko ɗanka ne ko wani naka, to insha Allah ga sirri wanda in aka riƙe ana samun mafita, zai daina duk abin da yake yi. Wannan sirri mujarrabi ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهك الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan sirri mai tarin albarka, wanda wannan sirri yana da matuƙar amfani ga duk wanda ya samu kanshi, ma'ana ɗan uwan shi ne, matar shi ce, ɗan shi ne, ko mijinki ne yake ya tsinci hali, aka tsinci ya tsinci kanshi a cikin hali na saba ma Allah, irin manya-manyan zunubai su zina, shan giya, caca ne ake so ya daina. To insha Allahu aka yi amfani da wannan sirri ana dacewa. Wannan sirri mutane da yawa an jarraba kuma ana samun mafita. Ana iya samun kaga mutum yana da mata kuma wata har zina ma tana yi, amma kuma tsabar yana santa ba zai iya rabuwa da ita ba. Abin ya zama mai kaman damuwa. To ko matarka ce, insha Allahu aka yi wannan sirri, ko ɗanki ko mijinki ko wani ɗan uwanka ake so abu ya bar wani abu, insha Allahu wannan sirri za a dace. Wannan sirri sirri ne na sunan Allah At-Tawwab, sirri ne na sunan Allah At-Tawwab wanda ake yi, ake samun ruwa. Yadda sirri yake, ruwa mutum zai samu, ruwa wanda za a iya sha kamar kwana 7, wanda za a iya bashi kamar ya sha na kwana 7. A sami isasshen ruwa na kwana wanda za a iya ba mutum ya sha kwana 7 ana bashi. Wani lokaci ma in za a mai abinci a dafa mai da wannan ruwa. Sannan sirrin bayan za a iya yin kwana 7, kwana 3, wani lokaci sirri ya danganta ga mai yinta ne. Daga niyyar mutum, sannan kuma yanayin ikhlasin shi. Allah ya ce ana inda zanna abdi bi, ina nan inda bawa na yake zatona. Duk lokacin da kake ganin Allah mai rahama ne, mai jin kai ne, to anan zaka same shi. In kuma kullum kana ganin Allah ba haka ba, to duk yadda kake tunanin Allah, to kuma yawanci addu'a, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku roki Allah kuna da masu sakankancewa akan kawai Allah ya karɓa muku wannan addu'an nan naku. To ita sirrin addu'a kenan, tana tafiya ne ga yanayin mutum. To a koyaushe imani da yin addu'a, ko kuma imani da Allah zai maka, imani da sakankancewa ga Allah shine ƙarfin gaskiya ijabar mutum. To a kullum za mu yi addu'a mu sa ran Allah ya karɓa mana wannan addu'a namu, sai mu dace. Wannan sirri kamar yadda na faɗa, ruwa ake samu, ruwa dai isasshe wanda za a ba mutum ya rinka sha. In an yi kwana 7 ko kwana 3, za a iya yi kwana 7 zuwa kwana 21, har dai a samu biyan buƙata har zuwa kwana 40 ana ba shi wannan ruwa. To kuma zai zama ai wuridin ba kullum ba ne, tunda za ka iya samun ruwa na kwana 7 a karanta wannan sunan Allah At-Tawwab.
Da kuma bismillah. In ya ƙare sai a sake yi har dai a yi kwanaki zuwa dai kwana 40 ana yin wannan sirri. In an samu ruwa sai a karanta bismillah, bismillah rahmanir rahim, bismillah rahmanir rahim, bismillah rahmanir rahim kafa 786. Bismillah rahmanir rahim kafa 786. Sai a karanta ya tawwab, ya tawwab, ya tawwab kafa 409, kafa 400 da ƙwaya tara a wannan ruwa za a karanta. Bayan an karanta wannan, to sai a karanta wannan addu'a. Addu'an kuma ita ce kamar haka: Allahumma imhi ziga wa zina wa shurbil kamra wal mukaddirat min qalbi. In aka zo min qalbi sai a faɗi sunan shi in namiji ne. Min qalbi kamar a ce Allahumma imhi ziga wa zina wa shurbil kamra wal mukaddirat min qalbi Mustafa ibni Asma'u. Mustafa ibni Asma'u, wato in an zo faɗan sunan mutum, in an faɗi sunan shi sai a ce ɗan wacce, sai a faɗi sunan mahaifiya. Wal mukaddirat min qalbi wane ɗan wacce ko wacce ƴar wacce. Sai a ci gaba da addu'an wa baddilillahumma damima akhlaqahu bi kulqin hamid wa hawwilhu mimma takrahu ila ma tuhibbu wa turid. بحق اسمك التواب وبحق بسم الله الرحمن الرحيم إنك فعال لما تريد. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Wannan ita ce addu'an bayan an karanta bismillah kafa 786, ya tawwabu kafa 409, sai wannan addu'a a tofa a wannan ruwa, sai a rinka bashi yana shan wannan ruwa. Ko ba da sanin shi ba ma za a iya bashi. In mijinki ne ko ba da sanin shi ba, da abu ne na alkhairi za a iya bashi yana sha. Sannan kayan da yake sawa za a iya yayyafa musu wannan ruwa, da kuma inda yake kwanciya a rinka yayyafa wannan ruwa. Insha Allahu za a dace akan wannan. Wannan sirri an jarraba, an jarraba da yawa mutane ana samun mafita insha Allah, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta na ce za a samu ruwa. Bayan an samu ruwa sai a karanta bismillah kafa 786. Bayan an karanta bismillah sai ya tawwabu kafa 409. Sai a karanta wannan addu'a, bari maimaita: Allahumma imhi ziga wa zina wa shurbil kamar wal mukaddirat min qalbi wani ibni wacce wa baddil Allahumma aklaqahu bi kulqin hamid wa hawwilhu mimma takrahu ila ma tuhibbu wa turid بحق اسمك التواب وبحق بسم الله الرحمن الرحيم إنك فعال لما تريد. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ودمتم في رعاية الله.